Na yi alkawari yau misalin ƙarfe 12 zan zo in tabbatar da maganan Maulana Sheikh Nazif Alkarmawi da ya ce duk wanda ya mafarki ya ga raƙumi a cikin mafarki to annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an samu waɗansu masu ƙarancin ilimi, masu ƙarancin bincike, marasa adalci suna ɗaukan wannan magana suna ɗaura ta zuwa wata manufa daban. To abin da nake so in tabbatar ma da al'umma, wannan magana da Maulana Sheikh Alkarmawi yayi ba shine farkon wanda ya fara wannan magana ba. Shin wannan magana akwai ta a ilimance ko babu ita? Sannan kuma me ake nufi da wannan magana? To saboda haka da farko zan fara yin ardi na malamai kai tsaye, ba sai na yi kwane-kwane ba, ba sai na bi wani wuri ba, kai tsaye zuwa ga malaman da suka tafi akan cewa lallai fassarar mafarkin ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a mafarkin raƙumi a mafarki ne na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da farko muna da al-Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, ya yi wafati shekara hijira shekara 974. Idan ka duba cikin littafinsa mai suna Kitabul Anwar Al-Qudusiyya fi Ma'rifati Qawaid Sufiyya, zaka ga inda Ashek Abdul Wahhab Ash-Sha'rani yi bayani akan abin da ya shafi mafarki. Sannan na biyu muna da Ashek Ahmad Ajiba, Ashek Ahmad Ajiba Al-Hasani, shi ma ka je wanda ya wafati shekara dubu hijira shekara 1224. An ka duba cikin littafin shi Iqazul Humami fi sharhi al-Hukm al-Atiyya, shi ma zaka ga inda ya magana akan wannan magana ta Maulana Alkarmawi. Sannan har yanzu in ka duba a cikin littafin Sheikh, idan ka duba cikin, ku daina kira saboda in kuna kira karatu zai yanke, ban ba da dama a kira ba, mantawa ne ma in cire namban. Ku bari mu yi karatu dan Allah. Wasu suna kira na ta WhatsApp, wasu suna kira na direct. Dan Allah ku daina kira, ban ba da dama a kira ba. Yawwa, idan ka duba akwai a Sheikh Abdul Gani Annabilisi, wanda kowa ya san cewa wannan babban malami ne akan abin da ya shafi harkan fassarar mafarki. To idan ka je ka duba cikin littafinsa Tadirul Anam wa Ta'birul Manam, Tadirul Anam wa Ta'birul Manam, in ka je ka duba cikin littafin nan shi ma zaka ji yana daga cikin manya-manyan malamai wanda suka yi bayani akan cewa duk wanda ya mafarki ya ga raƙumi to ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. Bari mu ji ƙa'ida ta malamai, ƙa'ida ta malamai wanda mafi yawancin malaman da suka tafi, shi yasa waɗansu daga cikinmu sun yi bayanin cewa ana magana ne akan ramzu. Sufaye suna da ramzu, sufaye suna da ramzu, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah yayi bayani cewa akan in sufaye suka yi ramzu, kamar yadda ka san akwai kiyasi, to su ma sufaye suna da wani abu da ake ce mai ramzu. Ramzu na yadda ka san kiyasi yake akan janibin kowane ɓangare na ilimi. Wannan magana magana ce wacce tabbatacciya ce daga wurin wannan manya-manyan malamai wanda suna da alaƙa da sufanci, wanda muka ku daina kira, in kuna kira karatun zai yanke. Ban ma san ban kulla layi ba, ban san ban kulla layi ba. In kuna kira karatun zai yanke, dan Allah ku daina kira. Ban san ma cewa ban kulla layi ba, da na sani ma na cire nan ban ba na bayar a kira ba ne. Yanzu karatu muke, ku saurara, ban ce kowa ya kira ni ba, dan girman Allah. Wanda wannan ramzu na malaman sufaye shike tabbatar da kamar yadda malamai suke da malaman shari'a, malaman ainihin wahabiyya da malamai wanda suke ittiba'i da abin da ya shafi masu iddi'ai da sunna, suna da abin da ake cewa ainihin ko kuma shari'ar musulunci akwai abin da ake cewa nassi, akwai abin da ake cewa ijma'i, akwai abin da malaman usul suke cewa qiyasi. To haka sufaye su suna da wani abu ana kiran shi ramzu. Ramzu ɗin nan tamkar qiyasi ne, haka ramzun yake. To ga abin da ainihin suke bayani akan tawili akan abin da ya shafi mafarkin ganin raƙumi. Ta'wilu ba'd sufiya aw al-qisas, tawili na wasu daga cikin shashin sufaye ko kuma kisasi nasu. Ba'd sufiya al-qudama, Wasu daga cikin sufaye waɗanda suka daɗe, alwa'az, masu wa'azi, kanu yarbituna ar-ra'aya, sun kasance suna ɗaure ra'ayi, bin rumuzi, ta hanyar rumuzi, bi ɗariƙatin ramziya jiddan, ta hanyar ramzu. Qala ba'duhum, wasu daga cikin shashin su suka ce ru'yatul jamali, ganin raƙumi, tadullu ala ru'yatir rasuli, tana nuni ne a bisa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw ittiba'i sunnati, ko kuma bin sunnan manzon Allah. Sai malam ya ce lakin, sai dai wannan hazihi mujarradu isharati, wannan ishara ce ramziya ta ramzu. La ta'ani anna al-jamala nafsahu huwa tamassulan nabi, amma ba wai suna nufin cewa shi wannan raƙumin sun misalta shi da kamar yadda shi Maulana Alƙaramawi ba ya misalta, ba wai ya tabbatar da cewa amma yana fa bayani akan fassarar mafarki ne, fassara ba, amma ba suna nufin wannan raƙumin shine Annabi Muhammadu ba, ko Annabi Muhammadu shine raƙumin ba, ta hanyar ramzi ne. Kuma ramzun nan, bari in tabbatar muku, ga littafin Ibn Taymiyyah. Yanzu ina da bayanai da zan muku akan abin da shafi mafarki. Na zo da littafai, kaga ɗaya, biyu, uku, ga kuma Alƙur'ani, huɗu, ga kuma wannan littafin Ibn Taymiyyah, gashi nan, bari in ɗauko shi. A littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, gashi nan, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda shi ma zan yi muku bayani a cikin shi akan abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa. Gashi nan, Madarijus Salikina, gashi, bari mu buɗe. To ga Madarijus Salikina, ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce, ya quli Ibn Taymiyyah fi majmu'i fatawa. Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin majmu'ul fatawa: wa alam anna lafaz sufiyya, ku sani lalle lafazin sufai, wa ulumahum, da ilimin su, taktalifu, tana sabawa. Fayutlaquna alfazahum, sai su saki faɗan maganganun su. Kaga a cikin wannan littafi nawa? A cikin wannan littafi na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na fassarar mafarki, ko kuma manya-manyan malamai na duniya, wanda ake kiran shi Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Ga littafin nasa, an gani? Ga littafin nasa, an gani? Sannan a cikin wannan littafi na Tabirin Ru'ya na Annabilisi, gashi Tafsirul Ahlam, gashi na Annabilisi, gashi. To a ciki da yake bayani da Sheikh Abdul Wahhab Sha'rani yake bayani, yake cewa ba'd sufiya al-qudama wa qala, ya ce wa qala ba'duhum ru'yatul jamali qad tadullu ala ru'yatir rasuli, ganin ainihin raƙumi tana nuni a bisa ainihin ganin manzon Allah ne, a wuce ba isnati, ko kuma bin manzon Allah. Sai ce lakin hazihi mujarradu isharatin, wannan kawai ishara ne. Wace irin ishara? Ramziya, ishara ta ramzu wanda sufaye suke yi. La ta'ani annal jamala nafsuhu huwa tamassulun bin nabi, amma ba ana nufin raƙumin annabi ba ne ko annabi raƙumin ba ne. To wannan ramziya din muke so mu tabbatar muku a cikin littafin malamin ku Madarijus Salikina, ya tabbatar da cewa lallai ramzin nan ta sufaye suna yi, kuma haka abin yake, kuma babu musu ga haka. To shine yake cewa Ibnu Taymiyya yana cewa wa alam anna lafzas sufiya, ku sani lalle lafazin sufaye, wa ulumahum, da ilimin su, taktalifu, tana sabawa, ba irin ilimin kowa ba ne. Tsakanin su su da su, tsakanin su su ya su. Faman lam yudakilhum ala tahqiqi, wanda bai shiga cikin su ya samu tabbaci ba, wa nazala amma alaihi, bai sakko abu sa akan abin da yake kai ba, raja anhum khasi'un wa hasir, zai dawo yana mai tabewa, zai dawo yana mai yin asara. Ma'ana sufaye suna da waɗansu, ko kuma ana baka rumuzi ta hanyar cewa to lallai duk wanda ya ga raƙumi a cikin mafarki yana nuna cewa ya ga Sayyidu Sadati, saboda annabi mutum ne mai haƙuri, kuma cikin dabbobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a rayuwarsa babu kamar raƙumi. Domin hatta hajjatul wada annabi yayi ne akan raƙumi, wata mace taguwa da ake kiranta naqa, da ake kiranta kasuwa, wanda Maulana Musa ibn Faida yake cewa alaihi salatu llahi summa salamu alal Mustafa al muqtari man yarkabul qaswa. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata a bisa manzon Allah, wanda da'iman zaka gan shi yana ainihin hawa taguwa da ake kiranta kasuwa, wanda da ita ne manzon Allah yayi ainihin yayi tafiya daga, yayi hijira daga Makka zuwa Madina. Sannan malamai suka ce dalilin da yasa ake jingina Ainihin zancen duk wanda ya ga raƙumi a mafarki ya ga manzo Allah, suna cewa aljamalu yurmazu ila sabari, ana jingina shi zuwa ga haƙuri, ala shada'idi, a bisa abubuwa masu tsanani. Manzon Allah mai tsananin haƙuri ne, duk abin da zaka mai tsanani annabi zai ɗauka. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu suka ce arrifiqu wal haiba, akwai tausasawa sannan kuma akwai kwarjini. Arrifiqu wal haiba, akwai kyautatawa da ainihin kwarjini. Sai suka ce wa kaunuhu sayyidan, kasancewan fil ibli, kasancewan shi raƙumi shugaba ne a cikin dabbobi. Fashabbahu bizalika, ainihin haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Asabar, haƙuri, war rahma, da tausayi, wasiyada alal bashar, da kuma shugabanci akan al'umma. To sai malai ya ce lakin hadhihi tashbihun ma'anawi fakat, wannan tashbihi kamantawa ne na ma'ana kawai. La ya'ani anna man ra'a jamalan faqad ra'a annabiyya fi'lan, ba yana nufin duk wanda ya ga raƙumi kawai mutlaƙan zai ce ya ga annabi Muhammad. A'a, saboda halayen raƙumi da daraja na raƙumi. Raƙumi ita ce dabbar da zaka samu miyanta magani, fitsarinta magani, namanta magani, ƙashinta magani. Kuma ita ce halittar da Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita a cikin halittu, har ma yana buga misali saboda irin halittar da take cikinta. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, shin ba kwa kallo ne zuwa ga raƙumi yadda aka halicce ta? Raƙumi sai wata ɗaya bai sha ruwa ba. Shi yasa Laraba suke kiran shi safinatu sahara, ga haƙuri. To wannan haƙurin ne sufaye malamai masana rumuz suka ce to in har kai mafari kaga annabi, to ɗabi'un raƙumin nan su suke nuna cewa lallai ɗabi'un nan na annabi sallallahu alaihi wasallam na haƙuri, shi ma raƙumi ya siffa. Shashin malamai suka faɗa, suka ce ru'yatul jamal, ganin raƙumi, ta dullu ala man razaqahu Allahu sabr al-anbiya, yana nuni ne a bisa wanda Allah ya azurta shi da ganin raƙumi a cikin mafarki, ana nuni ne a bisa azurta shi da haƙuri irin na annabawa. Sai ya ce wa sabruhu sallallahu alaihi wasallam a'azamu sabarin, haƙurin annabi kuma ya fi na kowa, haƙurin annabi ya fi na kowa. To da wannan ne hatta shi Abdul Wahhab Ash-Sha'rani ya kafa hujja da cewa duk wanda ya mafarki ya ga raƙumi ya ga annabi Muhammad. Ka je ka duba cikin littafin shi Al-Anwar al-Qudsiyya fi ma'rifati qawaid as-sufiyya, zaka ga wannan magana. Sannan shi kuma ainihin Sheikh Ahmad bin Ajiba Al-Hasani, shi ma an ka duba cikin littafin shi Iqazul Himami fi sharhi al-Hukm al-Atiya, shi kuma abin da ya kafa hujja da shi cewa yayi kullu wannan nasa, ga littafin nasa Tadir al-Anam, an fahimta, ga shi tafsirul ahlam, ga kuma na Ibn Sirin wanda shi ma za mu zo mu karanta. Ainihin inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajid. Dan Allah ku je da kira, karatun nan zai yanki. Muna ta ga wa nazalna fi amakinihinna, sun sauko daga inda suke, wa sajadna li, sun mun sujjada sajadata tahiyya. Ku daina kira, karatun zai yanke. Da rana aka gani, amma Annabi Yusuf, Yaqub ya fassara ma ɗan shi Yusuf cewa ranan nan da ka gani ni ne, watan nan kuma mamarka ce, sannan ahada ashara kaukaban, taurari guda 14 su kuma malaman shi. Eh, akwai malaman fassara mafarki. Shi yasa wannan zamanin muke da Ibn Sirina, ko tun a baya muna da Ibn Sirina, muna da Ibn Shahina, muna da Annabilisi, muna da wane ne Annabilisi. An fahimta? Fassarar mafarki, ta'abirin ru'ya shine fassarar mafarki. Fadirar samawati, Allah kai ne mahaliccin sammai wal ard da kasai. Khaliqas samawati, kai ne mahaliccin sammai wal ard da kasai. Anta waliyyi. A lokacin da shi Azizu Misra ya ce Yusuf ayyuhas siddiqu, ya kai Yusuf mai yawan gaskiya, aftina, ka ba mu fatawa.